Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu kalamai akan makircin ƙasar ta Faransa da kuma Amurka duk dai akan jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda ƙasar ta Rasha da North Korea suke buƙatar tallafawa jamhuriyar Nijar akan maƙiyansu ƙasar ta Faransa, da kuma irin munamuna yadda Algeria ita ma ta shigo kai take nema ta kulla wa jamhuriyar Nijar wata munamuna. Shi yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin wani cikakken rahoto daga bakin wani ɗan Nijar. Ku ji irin rahotannin da ya haɗa mana akan irin munamuna da kuma munafurcin da Amurka da kuma ƙasar ta Faransa suke yunƙurin kullawa ƙasar ta Nijar maƙarƙashiya da Mali da kuma Burkina Faso tare da jamhuriyar Nijar ɗin. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakken rahoton, idan wannan shine farkon zuwan wannan chat tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin kai tsaye. Masu sauraro, dai ga wani cikakken rahoton da muka samu nasarar haɗuwa kai tsaye daga jamhuriyar Nijar daga wani ɗan uwa abokin aiki da ya haɗo mana, da kuma irin furucin da ya na tone-tone. Shi sa dai don Allah muke so da ku tsaya tsaf da kuma gyara zama tsaf domin sauraron jawabin nasa har ƙarshe.
Sa muka ce transition a ɗauki lokaci, amma in dan a zo a sayo 'yan siyasa ne da sauransu, ça ne vaut pas la peine. Kenan ya kamata 'yan CNSP su san abin da suke yi, su san abin da suke yi. To yanzu da ake yunkurin a ka Falasɗinawa wai a kai su ƙasar Congo. To dan me za a kai su ƙasar Congo? Congo ƙasar Larabawa ce. Dan mi duk ƙasashen Larabawan, ga Egypt nan makwabtansu ne suka ki ɗaukan su, ga Saudi Arabia nan waɗanda su ne ake ganin kamar dai masallatai waɗannan masu tsarki a Saudi Arabia suke. Dan mi ba su yarda ba su Saudi Arabia a kai Falasɗinawa, sai dai aka ce a kai su Afirka? Qatar ita manahukal, dan mi ba a ɗauke su ba aka kai su Qatar? Amma sun iya su ƙirƙiro 'yan ta'adda su tura su duk inda suke so. Dan mi ba a tura su ba Saudi Arabia? Dan mi sai Congo za a turo su? A turo su Congo kuma a wayi gari yanda aka musu a Isra'ila su ma su zo su yi a Afirka, ko kuma Isra'ilawa su kawo 'yan ta'addan waɗanda Qatar ta ƙirƙira da Saudi Arabia a kawo su a nan da sunan Falasɗinawa ne a kasu Congo. In ya so aka wayi shekaru, in ya so shikenan su mamaye Afirka, a ce su ce Afirka ai ba ƙasar baƙaƙe ba ce ma, ta Larabawa ce. Shikenan in ya so shikenan a fara yaƙe-yaƙe, a fara kashe-kashe. Saudi Arabia ta ba su makamai, in ya so Qatar ta ba su makamai. Su babu ruwansu da rayuwar baƙi, kai ne ka damu da wai musulunci. Balarabe babu ruwan shi. Wa'annan duk 'yan ta'adda wa yake ba su kuɗin da suke sayan makamman? Qatar da Saudi Arabia su suke ba Amurka kuɗi su ce ku tura ma wa'ancan 'yan ƙungiya. Yanzu kamar sun ga wa'ansu ana ta wani rikici ko na su wani Bello Turji da su wani wa ko 'yan Boko Haram da saura, suka ji ana maganganun addinin musulunci, sai su ce yawwa ga wa'ansu can. Kawai sai a ce to ga kuɗi su tura ma Amurka ko Qatar ta tura ma Amurka, a ce to wa'ancan 'yan ƙungiyar ku tura musu makamai. Haka ne suke yi wa duk wannan 'yan ta'addar da ake a ƙasashen mu, tsakanin Nigeria, tsakanin Niger, tsakanin Mali, tsakanin Burkina Faso. Wallahi in kuka bibiya, kuka bibiya, sai kun samu hannun Saudi Arabia da hannun Qatar. Yanzu wa'annan lere bella wa'anda suke nan Mali, waɗanda suke nan, waɗanda Algeria take ba su mafaka da sauransu, suwa suke ba su kuɗin makamai da sauransu? Qatar take ba su kuɗin makamai. Rebellion waɗannan ta Mali, 'yan Kidal kin wannan, ku je ku diba, bincike ya nuna Qatar take ba su kuɗi. Waɗannan duk makaman da suke saya daga Qatar suke zawa. Ƴar ƙaramar ƙasa ce ba wani abu ba, amma yanzu cikin diplomasiyar duniya dole sai an yi da ita, saboda su suna taimaka ma kafirai, suna taimaka ma Amurka da Ingila. Duk wani abu, wata ƙasa da ake so a yi détruire, to da hannun Qatar, in dai ƙasar musulmi ce, da hannun Qatar da hannun Saudi Arabia. Saboda su musulmi, surtout mu baƙaƙe, mun sakankance wayannan Larabawa ƴan uwanmu ne, suka sha wani dogon rawanin su da wani kamiskin su suka zo, subhanallah, a'udhu billah, kaza kaza, shikenan suka zo wani masallatai suka gingina muku masallatai da sauransu, sai a ce su suka yi wancan masallacin juma'a, su suka yi kaza, ina ruwansu? Wannan masallacin juma'a da suka yi daga ƙarshe dan a zo a kashe ku ne, babu ruwansu da wani abu. Aƙida ce za su kawo da littattafai su rarraba ma mutane na jihadi na sauransu kaza kaza. Ƙasashen da déjà sun ce la ilaha illallah, wasu ne za a zo a ma jihadi. Me ya ka 'yan jihadi a Mali? Mali ƙasar kafirai ce, ko Nijar ƙasar kafirai ce, ko Nigeria ƙasar kafirai ce? C'est paradoxal, amma mutane bisu ganewa. Mutane bisu ganewa. Dan mi babu 'yan ta'adda a Saudi Arabia? Dan mi babu 'yan ta'adda a gashi da suna a Qatar? Dan mi babu 'yan ta'adda a wani Egypt da sauransu? Akwai Kiristoci ma a can, su Liban, su ina, duk akwai Kiristoci. Dan mi ba a zuwa a yaƙe su? Saboda suna Larabawa. Amma sai a yi kiran waɗannan 'yan ta'addal ko a samu daga cikin baƙaƙe 'yan uwanmu, saboda talauci ya mamaye mu, saboda rashin adalci na gwamnatocinmu, sai Larabawan nan su zo su saye su. Su saye su, su ce eh lalle gashi gashi gashi, su turo musu littattafai, su ce eh wannan ita ce sunna, sunna, sunna. Shikenan a jefa musu wannan littattafai, su ce wannan kafirci ne, wannan biɗa, wannan shirk, wannan kaza, wannan kaza. Shikenan a yi former kin su, in ya so shikenan sai ka gani sun zo da kawai a wayi gari sai ku gansu da makamai da motoci da sauransu. Wa ke ba su? Ina suka samu kuɗin? Wa ke ba su makamman?
Kuɗi financement Saudi Arabia da Qatar su suke finance kin waɗannan les terroristes la. In ya so Amurka sai ta ba su makamai da Ingila da Faranshi. Abin da ake yi kenan a ban ƙasa. Abin da ake yi a ban ƙasa kenan. Kenan dan haka ina jan kunnen CNSP kenan, wallahi sun matallahi su kiyaye da Larabawan wannan, su kiyaye, su yi taka tsantsan da Saudi Arabia, su yi taka tsantsan da Qatar. Qatar ambassadeur kinsu na gan shi ya zo an yi recevoir kin shi. Saudi Arabia su ma yanzu sun yi wai sommet Afrique Saudi Arabia. Kawai mu dan mu ne kawai mabiya, sai dai a ce sommet Afrique Russie, sommet Afrique France, sommet Afrique États-Unis, sommet Afrique ko yanzu har ya kai sommet Afrique gashi da suna ko wani Maroc ko wani wane ne. Kenan kawai mu toujours mu kullum mu bayu ne, kullum mu esclave ne, kullum mu bayu ne, sai dai mu mu bi ba za a bi mu ba. Yo dan menene ba ma kasance ba kaskantattu? Ha? Saudi Arabia ta gayyaci ƙasashen Afirka, musamman musulmi da sauransu, ƙasa mai tsarki kaza kaza kaza. Su ina ruwansu? Babu ruwansu, kawai abin da Amurka ta tura su ne. Tunda yanzu an kori horon shi ko, to yanzu bari abu ta ga hannun Saudi Arabia da Qatar dan a maido muku 'yan ta'adda a cikin ƙasashen ku. Wallahi sun matallahi dan a maido 'yan ta'adda. Saboda inda Amurka take, Qatar tana nan, Saudi Arabia tana nan. Suwa za su yanzu kireyakin 'yan ta'adda? Suwa za su yi finansan su? Saudi Arabia. Wa zai ba su makamai? Amurka za ta ba su makamai. Yanzu ba akwai ba Qatar a Niger, ba akwai ba base American a nan? To wallahi sun matallahi ba kuna tsammani ba ta'addanci ya kare, to ta'addanci iya nan. Tunda Amurka tana nan, Saudi Arabia tana Niger, Qatar tana Niger ko, to waɗannan 'yan ta'addan su za su ƙara musu lavage de cerveau, su ce eh lalle ba addini a nan, saboda mun gani ma akwai maguzawa, akwai masu bori, akwai masu kaza. Za su diba ku kuna gani bisu nan suna investigation, suna investigation abin da ke faruwa a ƙasar ku. Wannan sai ya da take nan, akwai waɗanda Nigerian ne a cikin su suke. Nigerian ne wanda suke Amurka kamar iri-irin mu, sun san abin da ke faruwa. Akwai wanda ba su da imani, kuɗi za su bi su sai da ƙasar su. Akwai ko a cikin sojoji na Amurka akwai 'yan ƙasar mu, suna duka abubuwan da yake faruwa. Za su je nasara wayo gare shi da cikin dibara da cikin hira, shine ake ta secret kin. Mu ba mu da wani secret, ba mu da komai. On ne connaît rien de la diplomatie internationale, on ne connaît rien da du monde abin ne da ake na wani sai ya wani wane ne kaza kaza, information du monde informationnel, babu ruwanmu da su. Kuma yawanci duka ba mu damu da waɗannan fannoni abubuwan da yake faruwa a duniya. To kun gani, to wannan da haka za su zo in ya so su yi kirekin waɗansu 'yan ta'adda, sabon 'yan ta'adda sai sun yi kireyensu. In dai Amurka tana nan ko, Saudi Arabia tana nan, Qatar tana nan ko, to wallahi sai sun ka sabon 'yan ta'adda kuma za su yi finance su, Amurka ta ba su makamai. Amma mu yanzu muna nan, Amurka ta ba mu makamai na dernière technologie ba za ta ba mu ba, kuma an ki korarsu suna nan, saboda Amurka da Rasha ba za su zama ba. Na gaya muku, dole ne a kori Amurka. In ba su kori ba Amurkawa, to wallahi vraiment sai mun cize yatsa. Kuma yanzu c'est l'occasion, saboda yanzu election ake yi a nan Amurka. Yanzu wannan daga an huddo zancen a kore su, wannan zancen zai kasance sujet du débat ici au niveau de gashi da suna débat da ake entre les républicains et les démocrates. Daman beaucoup de républicains, ils sont contre la présence américaine wanda suke can Niger. Kenan les républicains, ils vont pousser cette affaire là a kori waɗannan les militaires là. Yanzu ne c'est maintenant ou jamais. Mu muna ba su satar amsa ne, su shurari abin da muke faɗi musu. Mu muke zaune a nan cikin Amurka, mu muka san abin da yake faruwa, kuma mu muka san yadda za a yi kori wannan base kin. Kuma waɗannan sai ya da sauransu da abubuwa da suke, akwai 'yan ƙasashen mu a ciki, duka sun san abin da yake faruwa, suna ba su renseignement. Akwai munafukai, akwai munafukai, akwai wanda ba su tsoron Allah, akwai waɗanda kamar yadda 'yan siyasar mu suke, suka sayar da ƙasar mu, aka ba su kuɗi, ƙasar gata nan rumus ta mutu. Alhalin muna da arzikin da ya kamata a ce ƙasar mu ta develop. To don haka vraiment CNSP su kama jikinsu. Sojojin Amurka da duk wata base da take Nijar a kore ta. Ba mu yarda ba da wannan. Wannan yaƙin mu muka yi shi tun daga farko, ba wanda ke ba mu dala. Mu muka tashi, ba mu kwan ba, ba mu ci ba, ba mu sha ba, da kuɗin mu, da gangan jikin mu, da duk wani sanin da muka yi na siyasa, mun huto mun faɗakar, hakki mun sabke shi. To don haka su sabke hakkin su. Runduna ta Amurka a kore ta, duk wata runduna da take Nijar a kore ta. C'est maintenant ou jamais. Yanzu ake election Amurka, yanzu ne lokacin. Yanzu ne lokacin a kore su, ba su da wani choix. Wannan za mu yi pousser kin shi ne, za a yi lobbying kin shi ne, a kai shi au niveau du débat na Republican da Democrat. In ya so a kawo shi Sénat, a kawo shi House gaba ɗaya, Congrès américain, a yi watsi da su, maza su dawo. Daman sun tahi illégalement suka tahi, parce que le Congrès américain n'a pas voté, n'a pas voté a lokacin da waɗannan base militaire suka tafi. Na gaya muku yarjejeniya ce tsakanin Obama da Muhammadu Issoufou.
Kuma Muhammadu Isu ya ga abin da ya faru. Ba su ba suka kashe Kadafi, ba su ba suka ka ta'addanci. Su da suka ka ta'addanci, kuke tsammani su za su zo su yaƙi ta'addanci? Sai dai su ƙara limka muku ta'addanci a cikin ƙasashen ku. Kuma wannan alliance ta IS da wannan kuɗi da za a yi, in Amurka tana nan a cikin Sahel, za su ruguza shi. Yanzu ya beaucoup de bases militaires américaines en Afrique, akwai su a Djibouti, akwai su a Centrafrique, yanzu ga sunan Isra'ila za a kai ta nan Congo da sauransu. Shikenan, duk su tarwatsa mu al'amari. Kuma Rasha tana na har yanzu ba a kawo ba Rasha. Mali suna ta sayan makamai, Burkina suna sayan makamai, mu muna nan mun rasa ina ne muke. Muna ga Amurka ne, muna ga Rasha. To vraiment CNSP su huto su yi édifier kin mutane. Il est grand temps, il est grand temps mu tashi tsaye. Wannan revolution muna kallon ta, ba za mu bar ta ba ta faɗi. Mu muka yi da jinin mu da ilimin mu da kuɗin mu da komi duka muka yi wannan revolution kin. Ba mu nemi kawai Niger ce muke ma yaƙi mu. Ba wani ɗan siyasa ni da nake ma yaƙi a Niger. Babu ruwana da wani ɗan siyasa. Niger kawai ita ce na sa gaba. 'Yan siyasa da yawa mun san su kuma sun san mu, amma ba mu damu ba saboda ba mu gaba masu vision. To a yanzu muna gani, muna sa tsammani ga masu vision. To kal a tsaya fa abubuwa fa su kai mu fa wankin hula kai mu asuba. Dan haka tun yanzu il est grand temps Américain kusan inda dare musu. Toutes ces bases là, Allemand, Italien, wane ne, duk su tafi su bar mu Niger. Wannan forum da za a yi, wannan conference da za a yi ta 'yan ƙasa da sauransu, duka diaspora da sauransu, duka muna sa ido, kuma duka za a kama waɗannan abubuwa da za a yi na conference kin nan, sabo constitution da saura da za a yi duka da hannun duka 'yan ƙasa na ko ina gaba ɗaya. Shi yasa muka ce transition a ɗauki lokaci, amma in dan a zo a sayo 'yan siyasa ne da sauransu, ça ne vaut pas la peine. Kenan ya kamata 'yan CNSP su san abin da suke yi.